Sunna ta nuna manzon Allah yana cin abinci yana shan ruwa, yana ci yana shan ruwa, yana ci yana shan ruwa, saboda ya fi taimakawa wa abincin wajen niƙe shi, kuma ya fi sama wa ɗan adam lafiya. Ba kyau mutum ya ci abinci bai sha ruwa ba, ko a wurin likitoci haka ne. Yawa yawan matsalolin da mutane suke samu, kamar irin yanzu ciwon da ya samu na zamani, irin kidney stones da ake faɗa, tsakuwar ƙoda, ƙodan mutum a samu tsakuwa a cikinta. Tsakuwa ba wai tsakuwa ce ta dutse da ka sani ta yashi ba, a'a, particles ne na abincin da mutum yake ci baya shan ruwa. Suka ce idan mai tata ta zo tace koko ko wani abin tacewa da ana buƙata a sa masa ruwa, za ga in ana sa ruwa ya fi tacewa, ko in ana sawa nan da nan ake fitar da mai kyau din a cire dusa. To haka jikin ɗan adam yake, yana da buƙatar ruwa da yawa. Sun ce 70% na jikin ɗan adam ko 80 ruwa yake buƙata, da ganye da ruwa. So idan mutum yana cin abinci baya sa ruwa, bai zuba ruwa ba, to yana sa ainihin wato matatar abincinsa tana wahala, ba za ta iya tace abincin sosai ba, dole sai ta wuce da wani abu har ya zo ya shiga ta wajen ƙodarsa, sai ya rinka makalewa, yana taruwa, yana taruwa, tunda ba zai iya wucewa ba, ba ruwa, ba zai iya wucewa ba, sai ya rinka taruwa, sai ya taru, sai ya rinka kumbura, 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 yana haɗuwa da yan uwansa, to sai ya zama abu, sai ga an samu tsakuwa kamar ƙato haka, kamar ya kai dunkulen hannuna a cikin ƙodar mutum ɗaya. Wallahi me ya faru? Saboda yana cin abinci baya shan ruwa. Likitoci sun nuna cewa duk mutumin da yake da yawan shan ruwa ya fi lafiya. Likitoci sun nuna cewa duk wanda yake so ya kuɓuta da ciwuka kamar haka, to ya rinka yawan shan ruwa, yana tashi daga bacci ya sha ruwa. Wanda yake so ya kuɓuta da ciwon shiga, ciwon hawan jini, matsala ta kidney stones ɗin nan, ma'ana tsakuwar koda ko ciwon koda ɗin nan, to ya yawaita shan ruwa, saboda ruwa kamar mataci ne a jikin ɗan adam. Suka ce kana tashi ana so ka sha ruwa, kana farkawa, abin da ko tsakar dare ne, kana farkawa kafin ka tafi masallaci sallah, to ka sha ruwa. Bayi da daɗi amma yana da amfani. Ya zama ruwa ne ya fara shiga cikin cikinka, saboda zai wanke duk abin da ka ci a yinin wannan, ya wanke, kuma ya zama yana da ɗan dama. In ba ka iya sha take ba, raba leda fiya wata ɗin biyu, ko kuma ka sha leda fiya wata guda biyu ka sha. Ba da daɗi tabbas, amma ka mai da shi ƙa'ida ka, zai taimake ka ƙwarai da gaske. Yana lowering blood pressure da yawa, shuga ɗin mutum yana saukar da shi da yawa, matsalar ƙoda, dattin ƙoda yana flushing ɗinsa, haka likitoci suka faɗa. Ban sani ko ana fahimta na? So duk waɗannan abubuwan idan da zaka zauna za ga yana da alaƙa da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rayu.